Ɗumi-ɗuminsa, shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani, Janar Abdurrahman Tchiani ya magantu da ɗan jarida akan abin da yake faruwa a ƙasar Nijar, hare-haren da ake kai musu a ƙasar Nijar wanda 'yan Boko Haram da Lakurawa suke kai musu. Ya ce wannan hare-haren da suke amfani da shi, da suke amfani da sunan addinin Musulunci, cewa suna kabbara, suna Allahu Akbar, suna kai hari kuma suna kashe musulmi, ya ce ba za a nuna musu musulunci ba. Wannan ƙarya ne kawai, an ɗauko kwangila ne da ƙasan Faransa suke kashe su. Sannan kuma ya ce su musulunci suna musulunci shekara 1400 a yanzu, tun lokacin ƙarni na farko musulunci, tun lokacin sahabbai suke musulunci. Don haka ba za a nuna musu musulunci ba. Wa'innan kawai abin da yake faruwa a ƙasan Nijar ba wani abu ba ne, kawai 'yan ta'adda ne wanda Faransa suka ɗauko suka zo suka ajiye musu a jejinsu, suke zuwa ƙauyukansu suke kashe mutane. Na biyu kuma ya yi maganan jinjina wa sojojin ƙasar Nijar bisa jajircewa da nuna son ƙasa da suke yi, cewa ba su yadda a yi musu mulkin mallaka ba, za su kare kansu da dukiyansu da ƙarfinsu a kan mutanen ƙasa su ji daɗi. Ba su yadda ƙasan Faransa ta zo ta mulke su ta yi musu mulkin kama karya ba, kamar yadda ƙasan Faransa take musu mulkin kama karya a da, take sace musu dukiyar ƙasa, take musu mulki daga Faransa. Suka ce wannan karon ba zai yiwu ba. Ya ce ya jinjina kuma yana kuma miƙa ta'aziyyansa akan wanda suka riga mu gidan gaskiya saboda kare dukiyar ƙasa da kuma ƙasa. Ya ce Allah ya saka musu da aljanna firdausi. Sannan kuma ya ce yana magana akan 'yan Nijar da suka je ƙasa mai tsarki Saudi Arabia akan cewa su roƙa wa ƙasa yadda za a samu a kashe wannan 'yan ta'addan, kuma yana musu barka da sallah. Ya yi magana akan cewa abubuwan da yake faruwa a ƙasar Nijar an shirya ne, kwangila ne kawai ƙasar Faransa suna amfani da wayansu da abokanansu, waton abokanan ƙasan Faransa wanda suke ECOWAS, suke goyon bayan yadda za a zo a rusa musu ƙasa, sannan kuma a kawo musu tashin hankali a ƙasa saboda a zo a ci gaba da sata musu abubuwan kamar da ake a da. Suka ce sun tsaya sun haɗa wani runduna na ƙasan Mali da Nijar da kuma ƙasan Burkina Faso, yadda za su wannan rundunar sojojin AES ne wanda za su ringa yaƙi da Lakurawa da Boko Haram. Ce wayannan abubuwan da yake faruwa, ƙasan Faransa ne suke ba su makamai, su suke ba su kuɗi, su suke ba su duk wani abu akan su ringa zuwa suna fasa bututun mansu saboda ya zama a samu ƙarancin mai, wayansu gurɓatattu 'yan ƙasa su ci gaba da zagin gwamnatinsa, ba su san me yake faruwa ba. Ya ce bari akwai abin da zai faɗi wanda 'yan ƙasa ba su sani ba. Ya ce akwai 'yan ƙasa wanda suke son 'yan ƙasa, akwai kuma 'yan ƙasa wanda suke zagin ƙasa, da kuma wanda ake ba su kuɗi 'yan jaridu su ringa yaɗa labarin ƙarya abin da yake faruwa saboda su so su canja ra'ayin wayancan wanda suke gaba da ƙasa akan cewa shi ya gaza, amma Allah yana tare da shi. Ya ce ku tuna mana, Amerika su ne suka zo suka yaƙi Afghanistan, ƙasar Afghanistan, suka zo suka ringa suna kashe mutane, suna sata musu dukiyar ƙasa. Bayan sun gama suka tafi ƙasan Iraq, suka ce ƙasan Iraq tana da makamin nukiliya, suka je ba su samu ba, suka ringa yaƙi. Wato abin da suke shine su canja muku tunani cewa 'yan ƙasa ku rasa abin da yake faruwa a ƙasanku, a ringa sata muku ƙasa. Ya ce haka yake aka yi faru a ƙasan Iraq, suka zo suka ringa sata musu mai suna kai ƙasan Amurka, suka zo suka rikita musu ƙasa, suka kusa kashe musu shugaba, har yau babu zaman lafiya a ƙasan Iraq. Bayan sun gama suka zo Syria, hakan ma yanzu Syria wanda ake tunani shine ɗan ta'adda wanda yake yaƙin gwamnati, amma yanzu ne ya zama shugaban ƙasa, har ma ya kai ziyara wa Macron sati 2 da ya wuce, ya kai ziyara wa Macron, sun je sun zauna. Ya ce ka gani wayannan mutanen duk abin da an ce wai an ba su wata 6 Da shi da Assimi Goita, Ibrahim Traore da Abdurrahman, Janar Abdurrahman Tchiani, an ba su wata 6 za a ga ƙarshen su a doron ƙasa. Ya ce wata 4 ya yi, sauran wata 2, akan cewa ko da a ce ba a ruguza su gaba ɗaya ba, a samu ƙasa ƙwaya ɗaya, a samu ƙasa ƙwaya ɗaya a ƙwace daga hannun soja a bawa farar hula, to wannan ma shi ma wani nasara ne gare su. Abin da yake faɗi, ya ce wannan ma wani nasara ne gare su. Ya ce ta Allah ba nasu ba ne. Insha Allah ba za su sun haɗa kansu da ƙarfe wannan karon, ba za su yadda ba su ga cewa wa'annan 'yan kama karyan, wayannan Yahudawan, wannan Turawan Yamma su zo su ƙwace musu ƙasa. Insha Allah sun ce wannan karon ba za su yarda da shi ba. Kar ku manta ba ku yi subscribing na YouTube channel ɗina ba idan kuna neman videos makamancin haka. Ya yi magana kuma ya ce ɗan jarida ya tambaye shi, ya yi magana akan cewa to me yasa ake samun ƙarancin mai a ƙasar Nijar? Ya ce abin da yake fasa bututun da ake yi wanda 'yan ta'adda suke yi, wannan kuma an turo su ne saboda aikinsu shine su ringa fasa bututu. Sannan kuma ya ce an samu problem tsakanin ma'aikatan mai kuma na ƙasan China, an samu matsala da su da ma'aikatan mai na CPSN na ƙasar Nijar, akan cewa an gano cewa ma'aikatan ƙasan Nijar suna yin ma'aikatan ƙasan mai na ƙasan China suna fifiko wa 'yan ƙasan Nijar. A labarin ya nuna cewa masu suna biyan kansu dala 8,678 suna biyan kowane ma'aikacin China. Su kuma 'yan Nijar ma'aikata kuma wanda suke aiki the same thing, aiki iri ɗaya, su kuma ana biyan su naira 1,200 dola 1,200. Har sun yi maganan cewa akwai wasu ma'aikatan Chinawa wanda suka yi wulaƙanci wa mutanen Nijar. An ce shugaban ƙasa ce dole sai dai su bar ƙasan a kawo wasu ma'aikata guda uku daga ƙasan China. Su kuma ma'aikatan mai na ƙasan China sun ce dole wayannan mutane uku ne za su yi aiki, in ba haka ba su ba su yadda ba. To yanzu dai ana nan ana rikici. Har ya bada labarin kwanaki an kama ƙasan wani ɗan ƙasan China a bodan Nijar, an kama shi, 'yan tawaye, 'yan ta'adda sun kama shi. To abin da ya ba su mamaki kuma, har sun yi maganan cewa wai za a yi yarjejeniya yadda za a biya kuɗin fansa da kuɗin Nijar, sun ce ba za su biya ba. Shugaba Tchiani ya ce ba za a biya ba. Kuma abin da mamaki, sai suka samu labarin cewa wai an sake wannan ɗan China har ya koma ƙasan shi. To abin da ya ba su mamaki, ya aka yi aka sake shi, ta ya suwa suka sake shi? So har yanzu dai sun so a ce ya zo hannunsu sun mishi bincike, sun samu wani sirri ya aka yi shiga hannunsu kuma wani irin mutane ne, amma sai aka ga cewa an sake shi amma kuma ya koma ƙasan China. So ya ce dai abubuwan da yake faɗi akan Najeriya, akan cewa Najeriya, Tinubu ya ɗauko kwangila daga ƙasan Faransa yanda za a kawo 'yan ta'adda. Ya ce ba ƙarya yake wa Najeriya ba, amma mutane da yawa, talakawa, wayansu daga cikin talakawan Najeriya ba su fahimce shi ba. Shi gani yake kaman ko yana zagin Najeriya, ba zagin Najeriya yake ba, yana tunatar da Najeriya ne su san cewa me yake faruwa da su, me yake faruwa da ƙasansu. Yana sanar da mu ne akan mu farka. Yace ya yi aiki a wannan jejin na Sambisa Forest, ya lokacin da yake Brigadier General, ya san duk abun da yake faruwa, ya san me yake faruwa a jejin nan. In fact, ya taya Najeriya yaƙin Boko Haram a wannan jejin. So ba abin da bai sani ba a wannan ƙasan, ba abin da bai sani ba. Yace ba abin da bai sani ba, ba sharri yake wa Najeriya ba. Duk abin da ya faɗi akan Najeriya, a je a yi bincike, ba zagi ba, a je a yi bincike. Kuma mu 'yan ƙasa mun yarda da shi. Mu mun san cewa Tinubu ya je ya karɓo kwangila a ƙasan Faransa. Kawai ai daga meye ne ya haɗa Najeriya da Faransa? Mu Turawan Ingila ne suka raine mu, amma me ya haɗa Najeriya da Faransa? Me yasa Tinubu hankalin shi ya karkata ƙasan Faransa? Me yasa haɗa kansa da Faransa? To wannan shine tambayan da muke wa ƙasan, muke tambaya wa shugaban ƙasa, me ya haɗa ka da Faransa, wanda mu dai Ingila ne ta raine mu?
So shugaban ƙasan Tchiani ya yi magana da yawa akan cewa akwai waɗansu 'yan jaridu 'yan ƙasa, 'yan jaridu wanda ake biyan su, Turawan yamma, especially Turawan Faransa, wanda suke biyan su kuɗi akan cewa su zo su ɓata shi, su zage shi saboda waɗansu 'yan ƙasa su mishi bore. Amma an gano su dai, shi yana hannunka mai sanda su gane cewa ya san me yake faruwa, su san cewa ya san me yake faruwa. To shine abin da kaɗan daga cikin abin da shugaban ƙasa an yi hira da shi a gidan rediyo na an gidan 'yan jaridun Faransa sun yi hira da shi na Hausa, kuma an hira da shi na French, an hira da shi. Ya tabbatar musu cewa ECOWAS, tsoron da ECOWAS suke shine na su wayannan ƙasashe guda uku na AES, da ƙasan Burkina Faso da ƙasan Niger da Mali, akan cewa wayannan ƙasan zai zama musu barazana wa ƙasashensu, cewa sojojin ƙasansu za su iya juyin mulki. Wato abin da ya sa Faransa ya ce suke so su ga cewa sun ƙwace mulki ko kuma sun tada musu hankali a ƙasashensu ba wani abu ba ne, saboda suna tsoron wannan juyin mulkin da ya faru a Niger da Mali da Burkina Faso kar ya faru a sauran ƙasashe, musamman irin Najeriya, Ghana, Cameroon, Gabon da sauran ƙasashen Afirka. Kar ya zamana cewa kuma su ma Turawan ƙasan Faransa sun ce shi Macron ne ya buɗe ido wa shugabannin ƙasar Afirka suka gane cewa ashe suna da dukiya. Da ba su san cewa ashe akwai dukiya a ƙasashensu ba, amma Macron ne saboda zaluncinsu da zaluntansu da yake yi na ƙasashensu sai suka gane cewa ashe akwai, musamman kamar misali ƙasar Nijar. Da lokacin da Bazoum yake kan mulki suna sai da uranium ɗinsu da arha, amma tun da suka yi juyin mulki sai suka gane cewa ashe uranium ana sayen shi kusan 18 jaka 18 na sefa ana sai da shi uranium, amma da ana sai da shi jaka 2, amma yanzu sun gane har jaka 18 ana siyarwa. Wato shi Macron ne ya buɗe musu ido suka gane cewa lalle arzikin ƙasansu ana sai da shi da tsada a kasuwan duniya, sannan kuma ashe ana satan arzikin ƙasansu ana kaiwa ƙasashensu, ƙasan Faransa. To su yanzu Faransa tsoronsu yanzu a duniya shine suna tsoron cewa kar ya zamana sauran ƙasashen Afirka su ma su yi juyin mulki su zo. Yanzu labarin da nake samu yau shine ƙasan Togo sun kori duk wani kamfani da ke ƙasan kamfanin Faransa da ke mining, wanda yake haƙan uranium da gold da sauran ƙasashe, duk sun kore su gaba ɗaya, sun kore su su koma ƙasan Faransa. Na ba ku labarin cewa ma'aikata 400,000, 44,000 aka kora a kamfanoni a ƙasan Faransa saboda babu aikin yi. Ƙasan Gini sun kori kamfanonin wanda suke mining a ƙasashensu, ƙasan Faransa. Ƙasan Mali sun kore su, ƙasan Burkina Faso sun kore su, ƙasan Niger sun kore su, ƙasan Togo sun kore su, ƙasan Namibia sun kore su. To tsoron shi wannan shugaban ƙasan Macron, shugaban ƙasan Faransa, shine idan ya zamana duk ƙasashen Afirka sun kori kamfanoninsu, ba sa samun su saci dukiyar ƙasa, gold da uranium da sauran arzikin ƙasa, to ƙasansu zai lalace, arzikinsu zai dawo ƙasa, zai zamana cewa ba su da arzikin da za su iya biyan salary ko su iya aiki wa ƙasashensu. Shine abin da suke tsoro. Duk dukiyan da aka gina ƙasan Faransa da shi, kusan kashi 100 wannan dukiyan da aka gina ƙasan Faransa da shi an samo shi ne daga ƙasan Afirka. An samo shi ne daga ƙasan Afirka. Duk arzikin da an samo shi ne daga ƙasan Afirka. Daga ƙasan Afirka suke satan dukiyar ƙasar Afirka, suke gina ƙasashensu da ƙasan Afirka. Kaɗan daga cikin kashi 100 kuɗin da suke samu a ƙasashen Afirka, kashi 100, kashi 20 ne suke bawa ƙasashen, amma kashi 80 yana zuwa ƙasan Faransa ne. So na ji daɗin abin da shugaba Abdurrahman Tchiani General Abdurrahman Tchiani ya faɗi, hakan yana nuna cewa yana wayar wa mutanen ƙasansa su san me yake faruwa, kar su zo suna cewa tunda aka hau mulkin soja ba a samun ci gaba. Ya ce sai da haƙuri, sai an yi haƙuri. Idan an yi haƙuri za a zo a samu ci gaba. Ƙasashe da yawa sun samu ci gaba ne ta haƙuri. Idan ba ku yi haƙuri ba, ba za ku samu ci gaba. Shawara shine ku tsaya ku bi shugabanninku. Idan ba ku tsaya kun bi shugabanninku ba, to wallahi ku ne kuke cikin matsala, ku ne kuke cikin damuwa, ku ne kuke cikin fitina. Kar ku yadda a ƙara ruɗanku ku dawo mulkin demokradiyya, kamar yadda mu muna fata mu koma mulkin soja ƙasar Nijar. Mu fatanmu shine mu koma mulkin soja. Wallahi shine fatan duk wani ɗan Najeriya ya koma mulkin soja. Saboda zaluntan da ake, satan da ake, arzikinmu baya shiga gunmu, dukiyar ƙasa yana komawa gun masu kuɗi ne. You understand? Ya kamata ku gane cewa Allah ya ba ku shugaba na gari, ku bi shi sau da ƙafa, ku goyi bayan shi, ku so shi. Kar ku manta ba ku yi mana subscribing na YouTube channel ɗinmu ba idan kuna neman videos makamancin haka. To Allah ya saka wa Ibrahim Traore da ya wayar da mutanen Najeriya kai abubuwan da yake faruwa a Najeriya, da kuma shi wannan shugabanmu insha Allahu ba zai wuce 2027 ba. Muna roƙo a wurin Allah sai an kare shi 2027, don ya ɗauko mana kwangila daga ƙasar Faransa kuma ba zai ci nasara ba insha Allahu. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu. Ku yi subscribing na YouTube channel ɗinmu.